Ba gashi kuma a wannan rana Gwamna Abba ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa APC ya kenan.
To ai mu kullum addu'ar da muke yi, duk abin da yake alkhairi Allah ka tabbatar mana shi a wannan jiha mai albarka. Muna godiya ga mai girma gwamnan Kano Abba Gida Gida. Wannan gagarumin nasara ce, ya kunyata masu gudu zumudi da masu gundi da masu gunaguni. Ta hanyar da zai bi zauna lafiya da oga yana bi kamar yadda mahaifi da ɗa suke rayuwa. Yana ta bashi hakinsa, yana ta bashi hakinsa. Kaga shi abin da yake nuna masa. Duk garin da kasuwa ta yi kyau ake cin ta kai tsaye. Ka zo mu je mu ci wannan kasuwa tunda mu 'yan kasuwa ne. Kuma 'yan siyasa ba haka take. Dan siyasa ya ce kar ka zo ka fada inda zaka dinga cewa an cuce ka bayan kai ka cuci kanka. Haka ne ko ba haka bane?
Makullin da babu mabuɗi yana rufe hankali.
Makullin da babu mabuɗi yakan rufe hankali ko?
Kai ma ka san haka.
Amma ba ya ɓoye dabara. Zai rufe hankali ba zai ɓoye dabara ba. Ai ita dabara ita da ita ake daure ka, Kabiru.
Sai sa gari ya waye har yanzu suna neman asubahi.
Ai wannan wani abu ne daban, makara suka yi. Ina jin ko bacin suka yi da rana suka kwanta da daddare garin ya waye da wuri ba su kula ba.
Idan kare ya koma wa'azi ta ina zai fara?
Karnuka zai wa 'yan uwansa. Kare zai mana wa'azi ne, Kabiru? Kare ya yi tare yan uwansa, karnuka ce ku kiyaye kayan mai duka saboda gatari yake yawo zai kashe ku ko? Mu kuma abin da muka yarda da shi malamai su mana wa'azi. Kabiru, kowa ai da mai gidansa, ko ba haka bane?
To amma ruwa ne ke kau da kishi ko imani da ruwan?
Shi ruwa yana kau da kishi, musamman ana jin kishi ruwa aka samu ruwan.
Kifin da ke cikin ruwa idan ya fara kukan kishi, me hakan yake nufi?
Wannan jin ruwan mai yake sha'awa, ya fito waje mu gan shi. Kuma ina mu ruwan? Ai muna da ruwan mai.
A yau ne Gwamna Abba ya tsinke igiya auren biyayyar Kwankwasiya zuwa APC. Abinda ko a mafarki ba taɓa tunanin tunkiya za ta tunkushi ba. Ko da yake da Garba Kore ya ce Abban ya yi tunani kuma ya zo da magani a wannan zamani.
Abokin aiki, ka san kullum muka ga motsi ma yi motsi. Ka ji ai abin da ministan yaɗa labarai ya ce a yau ɗin nan, ya ce an ci gaba da tattaunawa ko kuma abubuwa sun yi nisa wajen haɗin kan Amurka da Najeriya don tabbatar da tsaro. Mutane da dama suna ta addu'a cewa Allah ka kawo mana ɗauki, wannan abubuwan da suke faruwa na matsalar tsaro Allah ka kawo ƙarshensa. Kuma ka san a kwanaki ita Amurka ta ɗan yi wani motsi, mutanen ƙauye suka yi ƙorafi, aka ce to a dakata. A ɗan sake tattauna yadda za a dinga shigar da abin ana fitar da abin. Wannan ce ta sa aka ɗan samu tsaiko aka sake sabuwar dabara wanda za a dinga yaƙar 'yan ta'adda a Najeriya.
Wai ku a Najeriya ba za ku iya kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron ba sai kun dogara da taimakon Amerika kenan?
Allah ne kawai zai kawo ƙarshen matsala a duniya, ba wani mutum ko shugaba ba. Babu shi. Shi ko al'amarin Allah, ko mutum yana so ko baya so, dole ya jira Allah. Allah ne yake cewa ta kasance ta kasance, kun fa kunu ko? Kuma mu
To amma Alhaji Garban tambaye ka.
Eh to.
Kare da yake ƙoƙarin raina kura ya manta da haƙoranta ne?
Karen ka ga ya raina kura, kura ya zama shi ma. Shi ma zamani ina sa karen ya zama kura a yanzu, baka ganin karnukan ne na zamani yanzu? Wani ma zubin zaki ne da shi, wani sa'in ma wannan in ya bi kura ma ba ya ta koma kyanwa ba.
Kai na
Ya al'amarin Allah, abin da yake faruwa Kabiru, sarki goma zamani goma. Allah kuma shine zamani, a ji tsoron Allah. Mu abin da muka yarda da shi. Duk mai
Ka san dalilin ma da yasa ne wannan tambaya?
A'a, a'a.
Kalamai ne da ya fito daga bakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
To.
Waye gari aka ya ce tafiyar da mulkin Najeriya aiki ne mai nauyi. Na ce ya san ba zai iya bai mika kai aka ɗora masa.
Ba haka bane, baka ga shirar duk kwaraɗa bane wancan satin da ya wuce ne wa mutanen Najeriya jawabi abin tausayi? Ya ce in ya zaga nan gun da yake ɗan zuwa ya sha shayi mai kauri da liftan mai kyau da madarar wani biredi mai laushi, ya ce yana kallo biredin ya gagare ya ci jami'an tsaro. Ya ce dai ne motsa sai a ce no oga. Kaga kullum ana tsare shi ba mai laifi bai ba komai ba, amma ba da sukuni. Baka ga wannan bayanin ba ne?
Ya fi wanda yake gidansa kenan?
A'a, ai ana shan cin abincin dandali ko? Shi mutumin da baya raina mutane zaka same shi yana haɗuwa da mutane a dandali ko na shayi ko na indomi ko gurin wani mai lafiyayyen tsire a zauna a gargajiya a shira. Ai shi duk kwaraɗa wannan maganar da yi ita take nuna cewa duk kwaraɗaɗen gargajiyar Hausar Katsinawa ne kuma mai shiga cikin jama'a ne, a ɗaura aure da shi, a yi suna da shi, a ci tuwo a ci waina, a yi zumunci. Kaga wannan zaka kallata ai Kabiru.
To ai shi wannan shugaban ƙasa dan me zai koka? Ka a ce ya fara karaya fa.
Ai misali ne maka na dawo maka daga kan gwamna bare Najeriya.
Amma Alhaji Garba dan Allah in tambaye ka.
To Kabiru.
Kai ne ka je siyan hatsi a kasuwa sai ka iske ɗan dako. Ƙaton buhu ka ce ba zai iya ɗauka ba, ya ce zai iya ɗauka har aka dage aka ɗora mai. Kafin aka yi idan ya fara raki laifin waye?
Ai daman da ya ce zai iya ɗauka ba fariya yayi ba. Cewa da ya ce da ikon Allah zan iya ɗauka, a gwada mini. Kuma ai mutum nawa ake ɗora duk motar da ka gani da tarin buhun hatsi a kanta, duk girman tirela mutum ne ya ɗora mata Kabiru. Ai shi wannan abin da zaka kallata Kabiru, an da ko ba baya yake ba, ba abin raina ba ne. Kuma duk wanda ya ce ku ɗora min kaya, tabbas ku ji tausayinsa, amma ku ɗora masa tun da ya yarda. Menene laifi a ciki?
Kada ya maganar 'yan adawa ta tabbata cewa daman Najeriya tana gilu-gilu a hannunsa.
To Najeriya yau ta fara gilu-gilu, kuma gilu-gilu mai take a yanzu? Ai Najeriya ta tsaya da ƙafar ta kyam. Kai fa muke magana da kai. Masana na duniya ga su nan suna jinjina wa Najeriya saboda tattalin arzikin Najeriya ya dawo, an samu ci gaba. To me muke so kuma?
Alhaji Garban, tambaye ka.
To ka
Idan kare ya koma wa'azi, ta ina zai fara?
Kan nuka zai wa 'yan uwansa, kare zai mana wa'azi ne, Kabiru? Kare ya yare tare 'yan uwansa, kan nuka ce ku kiyaye kayan mai duka, saboda gatari yake yawo zai kashe ku ko? Mu kuma abin da muka yarda da shi, malamai su mana wa'azi. Kabiru, kowa ai da mai gidansa, ko ba haka bane?
To amma ruwa ne ke kau da kishi ko imani da ruwan?
Shi ruwa yana kawo da kishi, musamman ana jin kishi ruwa aka samu ruwan. Ai shi maganin sa kenan, ya kawo da kishi, ya kawo da datti. Ruwa mai aiki 10 kenan. Ai kaga wannan shine kirarin ma da za a yi wa Tinubu. Ruwa sarkin aiki. Allah ya saka ba da alkhairi. Kayi nan, kayi nan, ka gyara ƙasa. Abin da ya rage mana a Najeriya, mun ce a taya mu da addu'a, tsaro.
Anya wannan ba sako yake aike 'yan Najeriya ba, ya fara gajiya a zaɓen gaba a san yadda za a yi a kawo wanda zai iya tuƙi.